Cewan an haifi manzo Allah idansa da kwalli, manzo Allah an haife shi da kaciya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wai wannan abin shi yake kira, da ya tashi kira sai yake kiran tumaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tumaki. Dan uwa, assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato su fa 'yan bid'a, duk lokacin da aka ce wani malamin sunna yana ƙoƙarin yaɗa sunna, yana rusa bid'a, yana nuna Alƙur'ani da hadisi, to fa hankalinsu zai dawo kansa, za su yi ta bibiyansa su masa sharri, in ya kai ma su hallaka shi suna iya yi. Sun yi cincirindo akan Malam Jafar, Allah ya ji kansa, Allah ya sa yana aljanna, Allah ya ɗauke rayuwarsa, kuma da'awar tana nan. Suka dawo kan Albanin Zaria, Allah ya mai cikawa, shari'a sai a lahira. Suka zo kan Dr. Idris Abdulaziz, aka wayi gari ba su da wani maƙiyi wanda ya hana su sakat akan bid'arsu da bauta ma shehunnai sai Dr. Idrisa, Allah ya mai cikawa. Yanzu shi wannan mai haushin na Bauchi, a Bauchi Dr. Jamilu yaro ne ɗan ƙarami matashi, ya gagare ku. Kun tsallaka kun tai Ghana, kun kai ma Anas Taufik hari, ya gagare ku. Kun ga ba yanda za ku yi da Anas Taufik, ba yanda za ku yi da Dr. Jamilu wanda yana tare da ku. Yanzu kun maido hankalinku kan Lawan Triumph, ba don komai ba illa kun ga yanda yake ƙoƙari wurin rusa bidiyoyinku da shirkokinku da kuma tabbatar da sunna. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja da kuma yadda ya samu karɓuwa hatta a makwabta. Yanzu hankalinku ya tashi, hasada ku ta motsa, shine za ku maido hankalinku zuwa gare shi. To ku sani zamani ya sauya, zamani ya sauya. In kuna amfani da hukuma ne, to ita hukuma ba jahila bace, tana aiki da ilimi da hujja. In kuna ganin kuna da matasa ne mahaukata, to mu ma muna da su. In kuna ganin za ku iya amfani da duk wani hanya don ku ci mutuncin malamin sunna, don ku kare shirkanku da bid'anku, to ku sani duk abin da kuka zo da shi lokaci ya sauya yanzu. In kun yarda ku mutu akan bid'a, mu mun yarda mu mutu akan sunna. In kun yarda ku mutu akan bauta ma shehunne, mu mun yarda mu mutu akan bauta ma Allah shi kadai. Dan haka kun koma kuna ma Dr. Lawan haushi, kuna mai ihu. Wai maganan an haifi annabi da kaciya ko da kwalli, shi ba duk abin ba wani matsala ba ne ba fa, ba matsala ba ne. A ina aka rubuta an haifi annabi da kaciya alayhi salatu wasalam? Sai ka buɗe ka karanta, a tabbatar wannan hadisi ne ingantacce, malamai sun inganta shi, magana ta ƙare. A ina aka ce an haifi annabi da kwalli? Sai ku karanta wurin. Maganan ma an haifi annabi da kaciya, Ibn al-Qayyim rahimahullah cewa an haifi annabi alaihi salam da kaciya, ya kawo magana cikin littafin Tuhfatul Maulud, yake cewa malamai sun kasu kashe uku. Wasu suna cewa an haife shi da kaciya, ya ce wannan magana babu dalili. Duk hadisan da ake kawowa dan a tabbatar an haifi annabi da kaciya babu hadisi ingantacce. Na biyu, wasu suka ce mala'ika Jibril ya mishi kaciya, wannan ma babu dalili. Na uku suka ce Abu Talib babbansa shi ya mishi kaciya. To kaga maganar da ma akwai saɓani, sauran maganganun babu dalili akan shi. Kaga in aka zo aka yi bayani a ilmance, in dai ilimi ne a gaban ku gaskiya ne, sai a fahimci ina aka dosa. Amma kullum saboda sharri da bid'a da shirka sai ku dinga nuna kamar ana kore falalan annabi ne, ba a son annabi. Duk duniya babu makin annabi kamar yan bid'a, babu makin annabi kamar wanda zai kirkiro ƙarya ya ma annabi. Kuna kare shehunanku ne dai, kuma insha Allahu in dai Allah da gaske shine Allah, kuma Alkur'ani gaskiya ne, sunna gaskiya ce, in dai musulunci shine addinin da Allah ya zama addini, ba addinin da shehunnai suka zo da shi ba, in Allah ya yarda ba za ku ci nasara ba. Za ku ƙare borinku, za ku ƙare sharrinku.
Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiq. Dan haka Ahlus sunna, ku tashi ku kama jiki, ku yi karatu. Mu zo muke duk wani dan bid'a da yake cewa an zagi shehunnai, an zagi wane ne, in ka isa ka zo mu zauna gaba da gaba. Duk abin da muke zargin ku da shi, muke tuhuman ku da shi, duk abin da muke cewa kun yi, muna faɗi, muna karanta, ku ce mu buɗe mu karanta gaban hukumomi, kuma ku buɗe ku karanta, a gura tsakanin hujja da hujja, a gura tsakanin hujja da hujja.